بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنورة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu ya kawo mu irin wannan wata mai sirri mai albarka, a irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Litinin 24 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta daidai da 9 ga watan 10, watan Oktoba kenan, miladiya 2023. A wannan taro wanda a Sheikh Malam Jibril da sauran 'yan uwa waɗanda suka ba da goyon baya, kowa ya ba da irin gudunmawarsa tun daga masu haɗa taro da sisi da waɗanda suka yi tattaki daga gurare daban-daban, da irin su Sheikh Malam Abdulrahman bin Isa da sauran dukkanin masu gari da duk mahadarta. Allah ya saka kowa da alheri. Shi dai Maulidin Manzon Allah ayyukan ciki su ne makasudi. Idan wasu sun jahilci abin da ake kira maulidi, kullum muna gaya musu shi sunan maulud mimun ne da wawun da lamun da dalin, ko mimun da wawun da lamun da wawun da dalin, ko maulud ko maulud. To idan sunan ne ba gane ba, sai ka zo ka samu a gurin maulidi me ake yi a gurin maulidi. Makasudin maulidi abubuwa ne kamar guda uku. Karanta tarihin manzan Allah don ka ji inda aka taso da inda ake da inda ake son ka ji. Ka ji tarihin manzan Allah. Shi ko tarihinsa gaba ɗaya mai kyau ne. Kai ne in aka ce ka faɗi tarihinka, wataƙila an yi hira da kai, za ka ce an haife ni a ranar kaza ga watan kaza. Ka san ana hira da manya ko wasu aka ba yaɗa labarai, za su faɗi kyawawan tarihinsu ne, amma gurin da suka yi ‘yan tabargaza ba za su faɗa ba. To shi manzon Allah gaba ɗaya mai kyau ne, hulkan wa khilqata. A wajen ɗabi'a annabi mai kyau ne, a wajen halitta annabi mai kyau ne. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim ya ce, li'anna jamalan fil wujudi bi asriha idza zahara al mahbubu fil hini yankatim. Fa inna jamalan kyau fil wujudi a cikin samammu bi asriha gaba ɗayan halitta kaf.
Duk wani abin da ake kira kyau, idza zahara al-mahbub, idan annabi Muhammad ya bayyana, filhini yankatin duk kyau babu sai manzan Allah. Duk abin da zaka taba na manzan Allah mai kyau ne, amma in ba manzan Allah ba akwai na kasu. Yanzu duk wanda aka ce za a hira da shi, walalla za ka ji yana ɗan shaƙewa ma saboda jin izza. An haife ni a gari kaza, a ranar kaza, ga watan kaza, an kai ni firamare, ni nake zuwa na ɗaya, daga nan na sakandare, daga nan na je higher institution, daga nan na je Ingila da France, Germany. Shi ya faɗa abu mai kyau. Idan ɓarawon agwagi ne yana yaro ko ɓarayin kajin mutane, ba zai ce ina ɗan shekara 12 na taɓa satar ɗan akuyan wani mutum aka yi min dukan. Ka taɓa ji masu ba tarihi sun faɗa haka? To kuma wanda Allah a cikin tarihinsa akwai irin wannan. Akwai lokacin da nake yaro, duk kuɗin da aka sace a cikin gida shi ya sace. To duk ɗan adam yakan tsaftace kawunan su, ke tsaftace kawunan su. To amma manzan Allah gaba ɗaya mai kyau ne. Shi gurin maulidin manzan Allah so muke mitsai ka ji fasaha da zalaka da fahimta dangane da janabin manzan Allah. Wannan kuwa haka Maulanmu Shehu Ibrahim ya ajiye. Duk iliminka in ka zo gurin maulidi za ka yi abin da baka sani ba. Ƙaramin yaro mai shekaru sai tashi gaya ma manzan Allah. Kuma albarkar maulidin annabi, albarkar maulidin annabi. Shi sa mu ɗan makarantar maulidin annabi ne, tun daga pre-nursery, tun daga nursery, tun daga primary 1 to 6, zuwa secondary, zuwa higher institution ɗinmu, zuwa jami'o'inmu, a maulidi ne. Sakafatu Ibrahim wal ilmu kullu. Shi yasa kamar yadda ɗan siyasa yake cewa tamu ba irin tasu bace. Da yawa suna ana wucewa tarihi, sira, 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 kaji ana karanta sira amma an kasa fahimtar me ake so ka fahimta a ciki. So ake ka fahimci manzan Allah, ka sallama manzan Allah. Shehu Ibrahim ya ce la tara shibahal muqaffa fa huwa sinun qabla ra'i. Ba za ka ga irin manzan Allah ba. La tara, ba za ka ga shibahal muqaffa irin annabi ba. Fa huwa sinun, shi manzan Allah sun ne, shi manzan Allah sun ne, sun dai da ka sani, sun dinke, sun ke ƙasashe. Sinun ɗin nan annabi sinun ne, in ji Shehu Ibrahim, qabala ra'i. Amma fa sun ɗin kafin ra. Shi annabi sun ne, amma sun ɗin da yake kafin ra. Kaga Shehu ya tuni ya yi ma ilgazi ya wuce. Me sun kafin ra yake sirrun. Ai sai ka san sin da ra zai zama shine la tara shibahal muqaffa fa huwa sinun qabala ra'i. Ba za ka ga irin annabi ba, ba cewa ba zai ce ma fa huwa sirrun ba, sai ma ilgazi fa huwa sinun qabala ra'i. Shi annabi sun ne kafin ra, to wato ka sa sin da ra, shi annabi sirri ne. Kamar Bahaushe ya tashi zai ma irin wannan sai ba garar da kai, ka san abun amma da ya birkita shi sai kai sororo ka kasa ganowa. Wai an tambayi wani mutum aka ce wasu raƙuma ne suke tafiya, su raƙuman ɗaya a gaban biyu, ɗaya a bayan biyu, ɗaya a tsakiyar biyu. To raƙuman guda nawa ne? Guda uku ne. Hausa ce, raƙuma ne suke tafiya, ko ka ce kaji ne suke tafiya, ɗaya a gaban biyu, ɗaya a bayan biyu, ɗaya a tsakiyar biyu. To wai waɗannan kajin guda nawa ne? Guda uku ne. Domin ta gaban a gaban biyu take, tunda su uku ne yayi, ta gaban ai a gaban biyu take, ta bayan ma a bayan biyu take, Ta tsakiyar ma a tsakiyar biyu take, ƙwaya uku ne. To haka Shehu Ibrahim yake buga mana wannan a cikin wato annabi. Shi Shehu Ibrahim duk motsinsa annabi ne, shi sa ya gagara ya bunƙasa. Kuma duk ajan da ka zuba wa annabi sai Allah ya zuba ma wannan ajan. Ka san yara suna cewa za su saukar faɗa ga ta tsiya ga ta arziki. To halarin manzon Allah, Allah a shirye yake. In ka zuba arziki za ka kwashi ajan arziki. Haka in akasin haka mutum ya sa a janabin manzon Allah, haka zai samu. Yanzu duk duniya mata babban mai hankali, duk duniya babu inda ake kashe a hau mota, a tafi a ƙasa, a hau jirgi na ƙasa ko na sama ko na ruwa, a tafi a je a yi dandazon maulidin manzan Allah sai gidan Shehu Ibrahim. Me yasa annabi ya yi ya ɗabbaka abin? Shehu Ibrahim idan watan maulidi ya kusa yana cewa yana kihu karhan kana min qablu daniya. Kaga Rabiul Awwal yana jangwale mun wani gulando na daman gulandan zubar ruwa yake da ciwo, da Rabiul Awwal ya zo sai ya take wannan gulandan, ciwo ya dawo sabo. To shi watan Rabiul Awwal haka yake. Kuma duk mutumin da ya zuba manzon Allah ajo, to ya saurara, ninka masa Allah zai yi. Abu Sufyana ɗan Harbu da kafiri ne, kafiri ne tammi, kuma gashi sirikin annabi. Sirikin annabi ne, ya ba annabi yarsa, amma yana ƙin annabi. Abu Jahal maƙiyin annabi ne, da jam'iyyar su ɗaya da Abu Sufyana. Inda fa aka samu arzikin, manzon Allah ya zo yana sallah a harami, su kitatuman matsiyatan kafirai suka shirya su ɗauko mahaifa ta raƙuma mai wari mai ɗoyi a sawa annabi in yayi sujada. Kuma aka samu shaƙi fitinanne ya je ya ɗauko wannan mahaifa, annabi ya sujada, aka ɗora masa wannan najasa aka. Annabi ya tabbata a cikin sujada bai ɗago ba. Sayyida Fadima ta ji labarin abin da aka yi wa wannan mahaifin da babu mahaifi irinsa. Ta zo a fusace, ta kalli kitatuman 'yan iskan kafirai, ta ɗuɗɗura musu zagi a bakin harami. Sai Abu Jahal ya taho kaf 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 yana so wai ya taɓa ta. Sai Abu Sufyan ya ce, kai Abul Hakam, ƙarya kake yi, baka isa ka taɓa Fadima ba, ba da ita muke ba, da babanta muke. In ka taɓa ta sai na tattaka ka. Abu Sufyan ne kaga da aka kafirci suke. Sai Allah ya ce to Abu Sufyan, tunda kai wannan kariya a janabin 'yar annabi, to daga ƙarshe ma za mu baka musulunci. Shi ko Abu Jahal tunda yayi wannan ya faɗi wannan, sai Allah ya ce to mun since ma har abada ba za ka musulunta ba. Shi yasa ajo a annabi, zuba arziki ka ɗauki arziki. Sai gashi Abu Jahal a cikin kafirci ya mutu. A yaƙin Badar aka gididdiba shi, wasu samari suka yi kata-kata da shi. Abdullahi dan Mas'udu ne ma ya je gutulo ragowa kan wannan kisa ce doguwa. Amma Abu Jahal ya gama kiyayya ga manzon Allah. Idan ka duba Hamziya, Imam Busiri ya kawo Abu Jahal ɗin nan matsayaci ne, mai taurin bashi ne, yana zuwa ƙauye. Ka san an ce ai sai dai ai sha'ani, dan birni ya cuci ɗan karkara. Yana zuwa ƙauye ya sai sayo kayan mutane, amma baya biyan sa kuɗin, turu ne na bashi. Abu Jahal ne. Saboda haka ya je ya ciyo wani bashin wani attajirin karkara, shine Irashi. Duk lokacin da Irashi ya zo cikin Makka, in yana cigiyar ina Abu Jahal ina Abul Hakam suke kiransa a farko, sai ya sun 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 sai ya gudu, baya son ya biya bashi. To ran nan kafiran suna son su haɗa wani faɗa bayan abin da yake manzo Allah, sai suka ce ka je gurin Muhammadu. Idan ka je gurin Muhammadu, ka ce ya je ya raka ka gurin Abul Hakam, wato Abu Jahil kenan. Za mu istimali da Abu Jahal kurin mu ɗauke Abul Hakam ɗin, tunda annabi ya ce masa Abul Hakam, Abul Jahal. Saboda haka aka nuna wa Irashi, aka nuna masa manzon Allah. Sai zo gurin manzon Allah.
Ya ce ya Muhammadu, na zo cikin birnin Makka, amma ga Abu Jahal ya ciyo bashi na, na yi na yi ya biya ni yaƙi. Kafiran sun ɗana tarko su ga rigimar da za a yi. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce zo mu je. Za ka tafi gidan Abu Jahal. Kafiran suna jira su kan wani irin rashin mutunci Abu Jahal zai wa manzon Allah. Sai manzon Allah ya bubbuga gida, sai Abu Jahal ya fito ransa ba ci a turbine. Wane ne? Sai buɗa sai ya ga manzon Allah. Ga Irashi a bayansa. Sai manzon Allah ya ce wannan ne ka ciyo bashin sa a ƙauye ko? Biya shi kuɗinsa. Ba ja sun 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 matsayaci. Sai ya shiga gida ya ɗebo kuɗin sai ya bayar. Kafirai ɗan iska irinsa sai suka zo suka zauna da shi. To kai Abul haka ya za ka yi haka? Irin taurin ranka, a irin jarumtarka, ka yi irin wannan ka biya ba wani da Muhammadu da ce kawai cewa ka biya kuɗi. Sai ya ce kai dole in biya. A ce mala'ika Jibrilu ne ya biyo bayan manzon Allah. Shi mala'ika Jibril ɗin ya zo a sirgar ɗibgegen amali. Ɗibgegen amalar raƙumi. Ashe Abuja yana fitowa sai raƙumin ya buɗe bakinsa hangangan. Sai haɗi ya jire fita a guje ya ƙirgo kuɗin ya bayar. Dole ya bayar. To Abu Jahal kenan. Ya yi ƙiyayya ga annabi ba ta kai masa ba, a yaƙin Badar aka kashe shi. Mun kawo wannan nukuda yanzu a cikin rijiyar lemo, amma ba irin wannan ba. Saboda haka abin da muke so, amma shi Abu Sufyana ka kalli irin wato gwagwarmayar da aka yi da shi musamman a yaƙin Uhudu, wanda ya jaza wa musulmai suka yi shahada wajen mutum 70, wanda sai na Hamza a wannan yaƙi na Uhudu ya yi shahada, Abu Sufyana ne jagora. Idan ka ɗauki gazotul Ahzab ko ka ɗauki gazotul Khandaq, Abu Sufyana ne jagora, wanda Allah yake cewa izza ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izza qatil absar wa balagatul qulubul hanajir wa tudhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Jagoran wannan yaƙin da aka je aka tsare Madina wajen kwana 17, wanda a wannan yaƙin ne shi Abu Sufyan ya je ya tsare Madina. Annabi ya ce ba za a sake kawo mana hari garinmu ba. Wanda yaƙin sai da dabaru da maza Allah yake cewa alharbu huda. Daman shi maulidi so ake ka koyi usulubi na manzan Allah sai ka ci nasara. Tun mutumin da bai koyi usulubi na manzan Allah ba, wallahi ko ya ci nasara sai ya faɗa gare. A wannan yaƙin sahabbai suna kewaye da Madina sun haka gwalolo, magana ce mai faɗi mai yawa kuma gashi ga malamai, amma dai a ƙarshe manzon Allah ya yi amfani da fikira sallallahu alaihi wasallama. Domin akwai wani mutum ai kiransa wato Nu'aym bin Mas'ud, shine ya samu musulunci a ɓoye. Sai ya zo daman ya san Qurayshawa kuma ya san Yahudawan Madina, wanda daman yaƙin gamayya aka yi dan a tumɓuke lamarin musulunci da mutanen Yahudu maƙiya annabi da munafukai na Madina da kuma su Qurayshawa. Saboda haka Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i shine ya samu musulunci a cikin zuciyarsa, amma bai gaya kowa ba. Sai zo ya samu manzon Allah, daga shi sai manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi, wallahi na bi ka, na musulunta, amma ba wanda ya sani, me kake so umma? Sai manzo Allah ya ce to tunda kana da dabara, wato allazina qala lahumun nasu innan nas qad jama'u lakum ɗin nan, wanda shi aka ɗauko dan farfaganda ya firgita musulmai a yaƙin Badar. To amma yanzu a gazotul azab ya samu musulunci. Allah ya sa kai wannan dai ƙarshen kisan takaita. Saboda haka manzo Allah ya ce ka je kai min duk abin da zaka yi na farfaganda. To Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i kawai yana jin haka annabi ya bashi lamana, ko ƙarya ya fa daidai ne. Domin a yaƙi ya halatta a yi ƙarya don a ragargaza maƙiya. Haka nan ƴar ƙarya da ake yi tsakanin namiji da mace ba ta yawa ba. Kada ka zo kana wallahi ni ba wata sai ke ne kaza kaza, kuma bayan ƙarya kake, to kaga wannan akwai yaudara. Amma dai ka iya cewa wallahi ni ɗin nan da yake ji da gani, wallahi Makka dai da nake so kake, sai dai Allah bai yarda ba. To dama Allah bai yarda ba, ba za ka kai ta ba. Misali.
A'a, to shin Allah bai daba ka ga kai ma Allah bai daba ba za ka ji ba. Saboda haka yaƙi, wato magana take sabanin gaskiya a yaƙi ya halatta, shine nake so da ya kawo. Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i yana jin haka sai ya tafi gurin Yahudawan Madina. Ya tafi gurin Yahudawan Madina sai ya ce to ku Yahudawan Madina ba dan abun ku ba, waɗannan Qurayshawa ƴan uwan Muhammadu ne. Yaya suna bayan gari sun kewaye gari yau kwana 17, idan aka ɗaga tutar yaƙi aka ce sai baɗi, ‘'yan uwantakar Muhammadu da ‘yan uwansa ta motsa za su yi sulhu, sun fi ku kusa, wai auyo da Hadeja sun fi kusa. Sai Yahuda suka ce to ai mu mun san ka kuma kai mutumin mu ne, mai shawara? Sai ya ce shawara ya kamata kada a fara yaƙin nan sai kun karɓi gwarazan Larabawa Ƙuraishawa ‘'ya'yan Banu Hashim kamar mutum 40, ku riƙe su a hannu, ko da an fara yaƙi an ɗaga suna hannun ku, dole su dawo baɗi a ƙarasa. Suka ce haka kwa za a yi. Kai Nu'aimu da dabara kake. Nu'aimu ashe coga ta yi, amma fa da lada. Da lada ya coga wannan magana. Da suka yarda za a karɓi mutum 40 daga cikin Ƙuraishawa, sai maza ya dawo cikin Ƙuraishawa gurin su Abu Sufyana. Ya zo ya ce to ku me kuke a nan? Yahudawan nan na Madina sun riga sun yi sulhu da Muhammadu. Sun je sun ba shi haƙuri, sun yi lallami, sun yi lallami. Ya ce sam ba zai haƙura ba sai an karɓo mutum 40 a cikin ku ya yanka su. Suka ce haka aka yi? Ya ce ta ku yi labari ni na ga ba kaga gaskiya wai wuya ma zan faɗa ne dokar. Gaskiya ya faɗa, amma ga shi ba haka ba ne ba, amma da izinin manzon Allah ne. Saboda Qurayshawa suka ce ya za haka? To a lokacin sai suka ce to mun yau kwanan mu ma 15 ma fa a garin nan, Yahudawan nan suna da awar ilimi, suna waye, su sun ban magarin su kawai in za a yi yaƙin nan a yaƙin nan. Sai aka tattaru a gurin Abu Sufyana za a yi mitin. Saboda haka can sai ga ɗan aike daga cikin Yahudawa ya zo ya samu Abu Sufyana, mu yanzu lalle muna son mutum 40 a cikin ku. Dan shi Abu Sufyana ɗan aike tura asalan ya ce in za a yi yaƙi yaƙi to ran Juma'a da daddare, kamar yadda Shehu Ibrahim ya kawo a cikin fira da tafsiri. Ran Juma'a da daddare aka gaya Yahudawa ya kamata a yi yaƙi gobe, kawai suka ce mu ba ma yaƙi ran Asabar, saboda shi bai Yahude baya yaƙi ran Asabar, Nasara ne baya yaƙi ran Lahadi. Suka ce su ba za a yi yaƙi ran Asabar ba, a yanzu ma dai kafin ma a fara yaƙi suna neman mutum 40. Kaga yadda ya toga ta? Ka gano daidai gurin. Suka ce amma za a ba ku mutum 40. A ce Nu'aym bin Mas'ud ya gano gaskiya. A ce ku makiya ne munafukai. Abu Sufyan sai ya ce to ba za mu yadda ba, tunda ma mun gano yaudarar mu za ku. Sai Abu Sufyan ya kira taron gaggawa. Manzo Allah yana cikin sahabbai. Kaga wannan planning ne na manzon Allah. Yana cikin sahabbai sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wane ne zai je ijiyo min labaran Qurayshawa? Shine wa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha ɗin nan, irin su waradallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Duk suratul Ahzab ta kawo wannan. To haka manzo Allah cikin sahabbai ce waye zai je cikin waɗannan Qurayshawa mushrikai ya jiyo min labari na lamunce masa aljanna. Sahabbai kowa ya aljanna ba za ta jo ba, ai wa in zaka tara basaru. Sahabbai an firgita su. Annabi ya sake mai ta ce waye zai je cikin Qurayshawan nan ya jiyo min labari na ba shi aljanna. Wallahi aljannan nan bata ciwu ba. Ka je a wannan bala'in makyarkyata fa. Daga ƙarshe dai manzo Allah kawai sai ya nuna Huzaifa bin al-Yamani. Yace Huzaifa tashi ka tafi. Yace da ina jin tsoro amma tun da annabi ya riga ya nuna ni to bayan da nan sai na miƙe. Na tinkari inda zan je cikin gurin Qurayshawa. Da ne taku ɗaya, ne taku biyu, sai na ji sanyi kamar zai kifar da ni kasa, sai na dawo gurin annabi na ya Rasulullahi ɗari. Ɗari nake ji, manzo Allah ya dafa kaina sai na ji ni kamar a cikin tanderu nake saboda ɗumi. Ya ce wallahi sai na tafi cikin waɗannan Qurayshawa sai na samu Abu Sufyana ya tattaro mutane ya ce jama'a kowa ya shiru, kowa ya kama na kusa da shi saboda ko akwai ɗan CID wanda Huzaifa da yake faɗa kekke ne wayayye.
Yana ji CID ne, sai maza ya tafke wanda yake kusa da shi, kai kai waye? Sai ce ni ne wani dan wani jika wani. Ce to na gane, dan kada ko bako ya zo ya ji sirrin mu. Shine fa bako, shine bako. Saboda haka Abu Sufyan ya ce to Yahudawa sun cuce mu, Allah ya la'ance su, kaza kaza kaza. Ni kun ga tafiya ta shuka na bayyana mu Saudi yana wannan Huzaifa bin Limani yana gama ji, ya zo ya ga manzon Allah, ya zo ya ga manzon Allah, har ma bacci ya ɗauke shi Huzaifa din. To wannan planning ne na rayuwa. A kowane abu akwai inda gabas za ka yi amma yamma kake nufi. Haka annabi yake tauriya an zai fita yaƙi. To haka rayuwa take a yanzu, domin kullu zi ni'matin mahsudun. Ba kowane abu, misali ka fito neman aure, misali yarinya son kowa kin wanda ya rasa, ga wanda za su je su aibata ka. To irin waɗannan kar ka gaya musu kana neman aure, sai ɗaurin auren ya rage in an jima ko gobe sai ka ba su aibi. Ce ɗaurin aure ya ce nawa? Ce wannan. To kaga babu damar lalatawa, amma kana fara zuwa kana lalatawa za yi. To irin waɗannan suna da yawa, annabi ya koya mana haka. To makarantar maulidi abin da take mana nufi kenan, mu koyi lamarin halayyar manzon Allah. Sannan soyayya, soyayyar annabi, ko da aiki ba yawa, wannan soyayyar za ta amfanar da kai. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, wata ruwaya min nafsi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Ba wanda zai imani sai ya fi soyuwa gare ni. Saboda kai dan uwa mai jin mu, mai kallon mu a duk inda kake a duniya, idan ba kai soyayyar manzon Allah ba, kai da lamarin maulidi ba, ba a koya maka wa'annan ba, wallahi ba a zuwa duniya a banza. Sai an haɗa ka da alaƙaƙai ɗin abin da za ka so. Ko dai mace, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth allati dhalika mata'ul hayati dunya wallahu da wasu ma'ab. Inda ka zo duniya ko ma me sai an sama soyayya. Wataƙila black beauty kake so, wataƙila white kake so, wataƙila yar kurkusa kake so, wataƙila yar doguwa kake so, wataƙila bal ce a gabanka, Manchester ce, Real Madrid ce, Barcelona ce, AC Milan ne, idan Messi kake so ne, Cristiano Ronaldo kake so, Beckham kake so, Muhammad Salah kake so, Rakitic kake so, ko ma dai ne za ka yi idan ka zo duniya, wallahi sai an haɗa ka da abu soyayya. Fa kullum wala ilahu wa barhama mubtalan bi ahmad. Wani naira kawai yake so, wani ma cin iyakar wani yake so a gona, ba gaira babu dalili ya dinga matsawa, ya dinga matsawa. Wani a kasuwa, kowa dai akwai. To a makarantar maulidi so take cewa Ibrahim ya ce ayana su kallul hazala waqafu Muhammadan wa illa tarawna dahra tilka barai. Ya ku mutane, duk wannan shirme ne, ku ƙyale komai ku zo mu bi manzon Allah. Ayana su kallul hazala waqafu Muhammadan wa illa tarawna dahra tilka barai. In ya zo babin tazkira, wato a tadis bi ni'matillah, sai ka jina fa ma qata'u bi sharqi wal garbi fadfadan, kaji fa fadfadan ila makkatin illa li shammi jazai wal imla wa aid al yawma ay muhammadin sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i wa ahlu zamani kullu fa zara'iyan cewa man kalana haji asira hawai. Wannan babi ne ta bi ni'matillah. So da kai uwa, wannan makaranta abin da take nuna mana ƙaunar manzan Allah. Tunda hadisi ya tabbata, bayar Allah ta gaba ta ce duk baitin diwani ko dai hadisi ko alqur'ani. To ni kuma ƙari, duk baitin diwani hadisin ne da alqur'ani ake ma magana. Tun da kan abal kalmu ai fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Kaga abal kalbi ta shigo. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Wancan hadisi na hatta akuna ilai ce ala fashadu anni uhibbu muhammadan, ala fashahadu anni uhibbu muhammadan.
Ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal amali sayhusabu. To yake kowa da ya jama'a, ya kuwa jama'a, kowa ya tsaya ala ai shine da ta tambihi ko a gurin malaman larabci. Kowa ya tsaya ala jama'a ku tsaya fashadu kowa ya shaida anni uhibbu Muhammadan. Anni ni ɗin nan shine ala fashadu shine maf'uli anni kuma uhibbu Muhammadan maf'uli na gaba. Ni ina son annabi Muhammadu wa abghadu kufranan ba na son kafirci ina kinsa kanarin talahabu kamar yadda ba na so a jefa na auta. Ku sani a haƙu ilayya manzon Allah ya fi soyuwa a gare ni min walidi fiye da ‘'ya'yana wa walidi. Ka san ɗan adam mun faɗi wannan a wani karatu shekaran jiya. Shi fa ɗan adam ya fi son ɗansa fiye da ubansa. Abu da wannan dattijai suka yi ɗan adam ya fi son ɗansa fiye da ubansa. Wani zai ce a'a ni wallahi na fi son babana fiye da ɗana. A'a bari a gaya ma yadda abin yake. Ka san shi iyayen sun haifi yaro kullum addu'ar da za ka yi musu in ka samu mace ta haifi ɗanta Allah ya raya shi, Allah ya raya shi, sai ta ji daɗi. Allah ya raya shi, Allah ya ita so take rayu. Amma shi da za ta zo ta kwarkwashe rigima da ranar Allah ta ci a kunna mata fitila saboda fitina ta tsufa abinda za ka gaya wancan ɗan Allah ya raba ku lafiya. Kaji a ciki Allah ya kashe ta ne fa. A cikin wannan addu'ar mafahimin maganar ko ba ka ke gaya mutane ba Allah ya raba kai ma Allah ya raba ku lafiya ne. To ƙarshen wanda ya gaji da iyayensa ka zo Allah ya raba ku lafiya, Allah ya raba ku lafiya, wai ka to kaga a ciki Allah ya kashe ta. A bayani ne dai bai fito ba Allah. To shi Ibrahim ce a haƙu ilayya min walidi. Annabi ya fi so dan baitin diwani ne da shi zai rufe. A haƙu ilayya min walidi. Annabi ya fi soyuwa gare ni fiye da ƴaƴana wa walidi. Ai da yawa yanzu akwai waɗanda suke ciyar da ƴaƴansu su shayar da su tufatar da su da su kuɗin makaranta amma iyayen suna cikin matsala. Suna da yawa saboda a nuna ma balagar abin da ake nufi da nassin manzon Allah. Shau ƙarshe ne. Min walidi wa walidi suke wa nafsi fiye da karan kaina wa ahali fiye da maganar iyalaina bal hamali sayusab. Ƙale dukiya ta wanda za a zo ana mata hisabi. Wallan ma jafani fika kullu jahuli. رفضت بدوري فيك كل خليلي وسيرت ظهر الهاشمي مؤيدي وذاك انيسي بل كل زميلي. Wannan baiti sai wadan mun zo a ƙara sashi. A haka za a karan wallahi. Ce wallan ma jafani fika kullu jahuli. Eh wallan ma jafani fika kullu jahuli. Daga nan ba zan ƙara ba, daga nan na tsaya. Wallan ma jafani fika kullu jahuli. Shau ne ka mana wata formula ta ƙaunar manzon Allah. Shau ya kama mana wannan formula ya ce wallan ma jafani fika kullu jahuli. Yayin da duk jahilai na suke min jafa'i a cikin ka, ana ai lafiya yaban annabi ya zo da bid'a yayi waye, to ni waɗannan jahilan na aje sa gefe. Rafartu bi dauri fi kullu kalili, masoyin nawa ne zan taka tsantsan da shi. Dan shi zai cuta. Maki ya ce baya yi baya son ka ya tafi. Kuma za ka yi soyayya wani yaro ya aka ne wai Obasanjo ne ya magana ne ko Goodluck ne ai ka san ai ko Tinubu ne ai ba za a ja da Atiku ba wai ka salatin annabi kake wani zo yana yo Atiku ma ya isa yo Tinubu ma ya to wannan masoyin da ya zo ya liƙe a gurin ka shine matucin wancan maki ka riga ta. Misalin sa Dangote ne ya ce ya baka bulo inci 6 kaman guda 1000 a gefe ga su nan, amma ya ce ka ɗauko su ka kawo su wani guri ya baka awa ɗaya. Duk ƙwaya ɗaya in ka ɗauko zai baka miliyan. Amma daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 ko da ƙarfe 9 zuwa 9:30 minti 30. Wani ka fara ɗauko bulan nan ka shirya ya zo ya tsitsi ne ma albarka banza ɗan talakawa ni makiyinka ne sai ya tafiyarsa. Kuma 9 ta yi za a fara sai za ka fara kenan wani zai ce wallahi ni masoyinka ne wai me ma labari ne sai ya shagaltar da kai ka yin aiki shine abin da Shehu Ibrahim ke ajiye mana nan. Wai kai kai tsammanin wanda ya zage ka kana mauli kana a wanda ya zo a matsayin soyayya ya hana ka aikin da za ka yi shine wallan ma jafani fi ka kullu jahuli rafatu bi dauri fi ka kullu khalili.
Wasayyartu ɗahal hashimiyya, na sanya ɗaha ba hashiman dangi mu'ayyadi abin ƙarfafa ne. Wa zaka anisi, annabi ne abin ɗaya kewa tabbal ha kulle zamili, ƙyale duk wani abokin da zai shagalta. Saboda haka annabi ake so mu shagalta. Fa inna iltifatal qalbi waqtan li ghairihi ababun shadidul lastu arbahu ya dusu Allah ne ta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.